Maulanmu Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara mar yadda, a baya ya gaya mana sifofin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam babban mutum ne ƙwarai. Babba da gaske. Ka san akwai babba da wasa, akwai babba da ƙarya, amma Annabi babba ne da gaske. Sallallahu alaihi wasallam. Shi shine ma gaske. Shi nasirul haqqi ne bil haqqi. Saboda haka da shi da girmansa da martabarsa duka gaskiya ne. Sannan ya gaya mana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba dogo ba ne, ba gajere ba ne, amma ya fi kusa da tsawo. Manzo Allah ba ya fari ba ne, ba ja ba ne. Kalar fatarsa ba ta kamar jini ba, kalar fatarsa ba ta kamar takarda ba, sannan bai kamar hanta ba. Sannan ya gaya mana cewa yankan ramin idon manzo Allah yana da tsawo, ƙwayar tana da girma, farin yana da haske, baƙin yana da duhu. A cikin baƙin akwai jajaja, akwai cikin farin akwai jajaja. Shine ad'aju, ashkalu, ashhalu. Ad'ajul ainaini, mai gada-gadan idanuwa. Ashkalul ainaini, wanda yake da ja a cikin baƙin idansa. Ashhalul ainaini, wanda yake da ja a cikin farin ƙwayar idansa. Sannan daga nan ya gaya mana irin kaifin wato idanuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa ya fi kaifin idan ɓauna kwarjini yayin da take kiwo a cikin sarƙaƙiya. Sannan ya gaya mana goshin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya gaya mana cewa goshi ne mai yalwa, yana da faɗi. In ka hango shi daga nesa za ka ɗauka rana ta goshin take bullowa, sallallahu alaihi wa sallam. Sannan daga nan ya gaya mana giran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ta ji gashi, ta cika da gashi, kuma ta ɗan tankware daga ƙarshe. Sannan yana da yawan gashin makibtai, sallallahu alaihi wasallama. Sannan ya ce mana hancin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da tsawo, yana da tudun karan hanci, wato hancinsa dogo ne. Idan ya ɗauki kokon ruwa ko kofin ruwa yana sha, za ka ga tsinin hancin yana zungurar ruwan, sallallahu alaihi wasallam. Sannan tsakiyar karan hancinsa, goron hancinsa yana da tudu kaɗan, har wanda bai tsaya ya lura da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai ɗauka tudun yayi oba, amma ba tudun ba ne ya oba, haske ne. Lahu nurun ya aluhu ya hasabuhu man lam yata'ammalhu ashamma. Idan mutum bai tsaya ya lura da Annabi sallallahu alaihi wasallama, hasken karan goron hancinsa wanda yake kaman flasha, to sai ka ɗauka duka karan hancin ne ya tudu. A ba tudun hanci ba ne, haske ne ya tudu. Lahu nurun ya aluhu. Sannan ramin hancin Annabi bai da faɗi. Sannan ya zo ya gaya mana cewa gemun Annabi mai kauri ne, sallallahu alaihi wasallama. Gemun Annabi ba siririn gemu ba ne, mai kauri ne kuma madaidaici, bai yi tsawo ba. Har muka ce ana auna hankalin mutum da tsawon gemunsa. Idan gemunka ya zama daidai irin na sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to hankalinka ya cika. Idan gemunka ya wuce tsawon na Annabi, to gwargwadon inda ya wuce gwargwadon rashin hankalinka. Sannan ya gaya mana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato yana da manyan kafadu. Ya gaya mana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana da hasken haƙora. Idan manzo Allah ya buɗe baki yana murmushi, zaka ga walƙiya, yana da wushirya. Hasken walƙiya yana fitowa daga wushiryarsa. Walƙiyar tana gaya masu sauraron jawabinsa cewa duk abin da ya gaya muku gaskiya ne.
Haƙoransa farare, in ya buɗe baki za ka ɗauka gilasai ne aka jejjera a bakin shi, ko ka ce kamar ƙwayar ƙanƙara. In ka ga haƙorin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za ka ɗauka an fasa ruwa zai zubo a ciki. Sallallahu alaihi wasallam. Miyansa zaƙi, maganarsa daɗi. Sannan ya gaya mana cewa kafaɗin manzo Allah suna da girma, kuma akwai tazara tsakanin kafaɗa da kafaɗa, akwai nisa. Ƙirjinsa yana da faɗi, yana da yalwa, kuma ƙirjinsa bai fi cikinsa ba, cikinsa bai fi ƙirjinsa ba, daidai suke. Sannan ya gaya mana cewa tafin hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana da yalwa, yatsunsa suna da tsawo. Shine za mu tashi yau, zai magana akan ɓangaren hannun annabi. Kaga ya gaya mana fuskarsa, ya gaya mana kafaɗinsa, ya gaya mana ƙirjinsa da cikinsa da bayansa. Domin gwargwadon faɗin ƙirji, gwargwadon faɗin baya, faɗin ƙirji da kuma yalwar kafaɗa yana gwada maka cewa wannan mutumin da ake sifanta maka sadauki ne, sallallahu alaihi wa alihi sallama. To shine yau kuma Shehu ya ce to idan kun gama gamsuwa da wancan jawaban da ne muku, to yau bari in dawo in gaya muku yadda hannun annabi yake, sallallahu alaihi wasallam.